Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku dai a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. A yau muna so mu yi bayanai akan matsala wacce ita ma tana damun mutane, musamman matsala na ƙaba na ciki. So, wannan a gargajiyance matsala na ƙaba na ciki wanda ake kira ƙaba, wanda a Turanci ɓangaren masu masana kimiyya suke magana akan wannan, suke magana akan appendix ko appendix kenan, wanda ake samu a gefen ciki, ƙarshen hanji kenan, wanda lokaci ɗaya zai murɗe mutum, ko in ya tashi idan datti ya taru a cikin shi dukkanin, ko kuma tsakuwa ta taru wacce ake kira tsakuwa ta ciki, wanda da yawa suna ga kaman haɗiyan tsakuwa ke kawo ta, wanda a'a, ba wannan bane a bincike na zamani. To a gargajiyance muna kiran wannan abun ƙaba, ƙaba ciki kenan, wanda duk da ta kasu kashi-kashi, amma dai ina so in yi magana akan shi wannan appendix ɗin da kuma abubuwan da mai appendix zai kiyaye da kuma abubuwan da ake so mai appendix ya dinga amfani da su. So idan har mutum Allah ya jarabe shi da wannan ciwo na appendix, to sai ya yi ƙoƙarin ba kowace cima ba ce zai ci. Zai kiyayi cin abinci mai nauyi wai saboda wajen narko a cikin abinci ko kuma daidaito cikin narkewan abinci. Sannan mai wannan ciwo zai kiyayi cin abinci late, irin ƙarfe 10 ya ci tuwo mai nauyi, ya zai kiyaye wa'annan. Ana so mai tare da wannan ciwo na ƙaba na ciki ya dinga cin abinci kamar ƙarfe 6 na yamma in na dare ne, da sassafe ya karya, da rana ya karya, da rana ya ci abincin rana kenan, kamar 11, 11, 12 duka zuwa ƙarfe 1. Sannan kuma mai wannan ciwo ana so ya yawanta ta'ammali. A bincike da muka yi a ɓangaren gargajiyance, tun asali akwai maganinta. Ana so, suka ce, ya dinga amfani da ɗau, ma'ana fura, amma ba tare da nono ba, a dama ta da ruwa, tana taimakawa sosai. Sannan kuma a lokaci zuwa lokaci mai wannan ciwo ana so ya yi ta'ammali da miya na shuwaka, tana taimakawa sosai. Sannan zai kiyaye abu mai maiko, ya kiyayi nama mai maiko, ya kiyayi cin naman sa mai wannan ciwo. Hasali ana so in zai ci nama ba mai maiko ba, kamar naman ƙaramar dabba, rago da sauransu. So shi wannan ciwo dai Allah yakan jarabtar mutane da dama, wanda ya zamto ruwan dare. Wannan yasa muke bayanai mutane su fahimci yadda ƙaba ta ciki ko kuma appendix yake damun al'umma. So mai wannan ciwo ana so ya yawanta shan ruwa, sannan kuma lokaci zuwa lokaci ya dinga samu yana deworming, ko da ma lemo ne, lemon zaƙi, ya yawanta amfani da lemon zaƙi insha Allah, saboda zai dinga yawan wanke mai ciki, duk da wasu baya wanke musu ciki. Ya dinga shan abin da zai wanke mai ciki, wanda duk wani datti zai dinga zubarwa, to Allah zai taimake shi ba tare da an mai aiki ba ya zo ya warke. To insha Allahu rabbi, wannan fa'ida da muka bada akan appendix, muna fata al'umma za su amfana, kuma kai sharing kai ma, domin Allah ya sa mu da mu da kai gaba ɗaya cikin lada, kuma ya yafe mana kurakuranmu. Daga na kuma Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya, za ku ji ni.